Shi yasa alkhairin Allah ya kai ma Ahlus sunna. Idan ka samu wayewa ta sunna, wallahi duk guguwar da ta zo sai dai ta ɗebi yan bidi'a, amma wallahi ba za ta ɗebi Ahlus sunna ba. Jama'a mun fahimta? To martanin da suka ma Annabi Nuhu, ai ina jin a cikin Suratul Shu'ara ne suka ce anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Kalu suka ce anu'minu laka, za mu ba da gaskiya da kai, mu yi imani da kai, wata ba'akal arzalun, bayan waɗanda suke binka kaskantattu ne, talakawa ne. Amma dai duk kuna jin irin martanin. To haka ne, wani ba laifin da ka mishi, ustazancinka ne kawai yake ba shi haushi. Ba laifin da ka mishi, ba laifin da ka mishi. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce ƙalal mala'u min qaumihi, sai manyan mutane daga cikin jama'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, mu dai muna ganinka a cikin bata mabayyaniya. Kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, shi kuma kun ji martanin sa, laysa bi dalalatun, ya ce babu wani bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Ina kun ji martaninsa? Yanzu kun ji martanin bakar magana ce? Ba bakar magana. Ba bakar magana. To haka aka yi ta yi. Shekara 1000, shekara 50 ne babu, shekara 950 ana wannan dagar. Walakad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Walakad arsalna Nuhan ila qaumihi, Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin, ya zauna cikin mutanen yana da'awa shekara 1000, illa 50 aman, babu shekara 50, 950 da'awar kawai ake. Ba su fasa ba, bai fasa ba. Eh, ba su fasa ba, bai fasa ba. To haka barna take, haka barna take. Idan ta taso yi ake kawai, yi ake yi har Allah ya yi hukunci. Yanzu Annabi Nuhu ba Allah ya yi hukunci ba? Su Annabi Hudu Allah ba ya yi hukunci ba? Haka za a zo a yi hukunci tsakaninmu. Eh. Laisa bi dalala, ya ce musu babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin. Shi yasa Annabi Nuhu yana daga cikin mutanen da za ka yi sha'awar ka haɗu da su ranar alkiyama. Eh, amin. Eh, an sha fama. To sai Allah ya ce
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ƙala ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na. Kaga shi dan aika ne, shi dan aika ne, shi ba abin bauta ba ne, shi dan aika ne. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, aike da Ubangiji na ya aiko ni da shi, ya ce ina isar muku, wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku, wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, na sani game da Allah abin da ba ku sani. Ana mun wahayi, inji Annabi Nuhu, ana isar mun da sakonnin Ubangiji, ya ce na san abin da ba ku sani. Ku yi imani, ku bi Allah. A farkon Suratu Nuhu din a cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka.
نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Sai ya ce ani ibudullah wattaquhu wa ati'un.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Inna arsalna nuhan ila qaumihi. Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, muka ce mishi ka gargaɗi mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta zakke musu. Ka je ka ja kunnensu ka gargade su. Qala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗin zuwa gare ku. Ani ibudullah, ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ni kuma ku mun da'a. Kun ga shi bai ce a bauta mai ba, sai ya ce a mai da'a. Uballigukum risalati rabbi, ya ce ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ina kuma da sani daga Allah abin da ku ba ku da saninsa. Na sani game da al'amarin Ubangiji, na sani game da al'amarin Allah abin da ku ba ku sani ba. Ashe kaga wadda ake ma wahayi shi ya kamata ka bi, ba wadda ba a ma wahayi ba. Ba wadda ba a ma wahayi ba. Sai Allah ya ce,
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Allahu akbar.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Allahu akbar. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yace yanzu mamaki kuke ji domin wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku ta hannun wani mutum a cikinku. Kasan ɗaya daga cikin dalilan da duk suke kawo ma annaba wannan, ai kai mutum ne, ma naraka illa basharan mislana. Yanzu mai neman gaskiya ya faɗi haka, haka suka yi ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a turo musu mala'ika ko Allah ya zo da kansa ya musu wa'azi. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, yanzu kwa yi mamaki ku ce ba ku yadda ba, an ja'akum dhikrun min rabbikum, don wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, faɗakarwa ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikinku, liyunzirakum, kuma don ya gargaɗe ku ne kawai.